Waɗansu ne daga cikinmu suke jawo mana zagi haɗe da ƙorafe-ƙorafe a kanmu ta ɓangaren yanayin yadda suke shiga irin ta banza, haka zalika suke kalamai irin na banza, kuma suke shiga irin inda bai kamata a ce sun shiga ba a matsayinsu na manya waɗanda ake alfahari da su a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma faɗin duniya. Wannan wasu martanannuka ne daga ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood masu iƙirarin kare kansu a dangane da yanayin yadda waɗansu suka ɗaura ɗamba wajen ganin cewa sai sun zubarwa da waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin mutunci, ta yadda su kuma suke ƙoƙarin kare kan nasu a wannan lokaci. Hakika na sani, ka sani, kun san da yanayin yanda yanzu haka duniya ta ta'allaka a kallon irin abubuwan da jaruman masana'antar Kannywood suke aikatawa, walau mai kyau walau mara kyau. Idan dai har mai kyau ne, za ka ga an daɗe ba a bayyana shi ba, amma fa idan dai har abu mara kyau ne, dandanan za ka ga an yi broadcasting ɗinsa ya je inda ba a yi zato ba. A wannan lokaci dai jaruman masana'antar Kannywood suna ci gaba da shan ƙalubalanta, haka zalika suna fuskantar ƙalubalen kamar yadda ake tunanin cewa dama dole su fuskanta a matsayinsu na manyan jarumai waɗanda suka yi shit. Amma a daidai wannan lokaci an ware waɗansu daga ciki waɗanda suke su ne sariyar ware, wanda suke jawo wa jaruman masana'antar Kannywood ɗin abin faɗa da kuma ita kanta masana'antar Kannywood ɗin abin faɗa. Ba haka ake so jaruman masana'antar Kannywood su kasance ba, haka zalika ba haka ake so masana'antar Kannywood ɗin ta kasance ba. Yadda ake so masana'antar Kannywood ta kasance, ana so ne masana'antar Kannywood ta kasance ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan masana'antu irin na duniya waɗanda suke na shauran fina-finai wanda suka kasance suna tsaftace harkokinsu. Duk da cewa mu addininmu da kuma mu'amalarmu ta yau da kullum bai ba mu damar da mu riƙa yin irin waɗansu ayyuka yanzu haka da waɗansu manyan jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke aikatawa ba, amma sai dai kuma mun maida wannan ayyuka su ne nan wanda muke ta'ammali da su, musamman ɓangaren matan jaruman masana'antar Kannywood. Idan muka yi hange kuma muka yi duba na tsanaki, za mu gane cewa suna yin shigunguna irin waɗanda ba su dace ba, har ta kai ta kawo ake ƙalubalantar su ta wani ɓangaroruwa da dama. Amma ta wani ɓangaren ana hangen cewa jaruman masana'antar Kannywood jarumai ne waɗanda suke ba da tarbiyya, haka zalika suke nuna ta yadda za a yi mahaifi ya tarbiyyantar da 'ya'yansa ko kuma ta yadda za a yi a koyawa mutum soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma dai a wannan lokaci masu ƙalubalantar jaruman masana'antar Kannywood sun fi masu yaban jaruman masana'antar Kannywood yawa. Menene ya jawo? Dama an ce komai yakan tafiya da zamani. A da a can a baya mun san cewa ana ɗan son jaruman masana'antar Kannywood kaɗan-kaɗan, amma a yanzu haka idan dai har ka nuna cewa kai ɗaya ne daga cikin wanda ya kasance ɗan fim ko kuma mawaƙi, to fa lalle babu shakka magana ta ganinka da mutunci sai dai ka ji ana yi. Duba da yanayin yanda waɗansu suka shigo suka yi katsalandan a cikin harkar suka lalata harkar a yau, yanda kuma waɗansu suke tsaftace harkar har a gobe har a jibi har a gata. Lalle babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata a yi hanci, duba da yanayin yanda ake yi wa jaruman masana'antar Kannywood jam'u akan rahin mutunci ko kuma rahin ɗa'a a dangane da mutane waɗanda suke kallon su na yau da kullum. Yana da kyau a ce in kai ɗan kasuwa ne kana da kyakkyawar alaƙa da kwastomominka. Yana da kyau kuma a ce idan kai jarumi ne kana da kyakkyawar alaƙa da masoyanka. Babu ta yadda za a ce a matsayinka na mai gudanar da abubuwa irin wanda kake so a gani a faɗaku, kuma ka kasance kana komawa gefe bayan fage kana aikata irin abin da yi daidai da shaɗaɗɗen zuciyarka. Ko da a ce laifi ne za ka yi, to lalle fa babu shakka ka tabbatar da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala yana kallon ka. To amma dai dole ne za ka ga ɗan adam yana da kuskure, haka zalika yana da mistake ta ɓangaroruwa da dama, amma ba a so ka kasance kuma ka kasance mai nuna wa mutane asalin halayyarka ta rahin ɗa'a ko kuma rahin kyautawa. Wannan nasiha ce kyauta ga jaruman masana'antar Kannywood. Waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin ne suke bayyana wannan, yayin da suke shiga irin wacce suka ga dama, haka zalika suke rayuwa irin wacce suka ga dama, har ta kai ta kawo ga ana zagin jaruman masana'antar Kannywood a cikin jam'u ba tare da lissafa abin da zai je ya dawo ba. Masu mu na yau da kullum, ko kuma menene ra'ayinku a dangane da yanayin yadda makomar Kannywood da yanzu haka take tangal-tangal, wanda kullum ake sa ran a samu Ci gaba sai kuma ake samun taɓarɓarewa ta wasu ɓangaroruwan daban-daban. Ana ganin haɗin kai ma ya ragu, wanda za a ga idan kai jarumi ne ko kuma ke jaruma ce, kuna tare da ƙawayenki jarumai, ba za ki taɓa gaya masu gaskiya su ji ba. Haka zalika ke ma ba za a gaya maki gaskiya ki ji ba, ko kuma kai ba za ka taɓa gaya ma abokinka gaskiya ya ji ba, haka zalika kai ma ba zai gaya ma gaskiya ka ji ba. Duk inda aka rasa wannan, to lalle babu shakka dole ne a riƙa samun matsaloli iri daban-daban. Mu dai fatan mu ba akan iya jaruman masana'antar Kannywood ba, akan mu duka al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah Ubangiji ka sa mu dace, kuma sa mu fi ƙarfin zuciyarmu a yanayin yadda muka tsinci kanmu a koda yaushe. Allah ka sa mu dace. Jaruman masana'antar Kannywood suna cikin ƙalubale ƙwarai da gaske, sai dai Allah Ubangiji ya sa su gyara, su ma waɗanda suke ƙalubalanta su su daina.